الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, mun wajabta muku yin azumi kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suka gabace ku, ba don komai ba domin ku sami taƙawa, ku samu tsoron Allah. Watan azumi, shahrul Ramadan, wata ne na ibada, wata ne na samun kusanci zuwa ga Ubangiji, wata ne da Ubangiji ke ‘yanta bayinsa. Don haka wata ne da ya kamata mu ƙara zage dantse a cikinsa domin rabautuwa da wannan garaɓasa da Ubangiji yake saukarwa a cikin shi. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya raya mu muka ga wannan wata mai alfarma na wannan shekara 2020 miladiya, 1441 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji, ‘yan uwanmu waɗanda waccan shekarar muke tare da su, wannan karan ba ma tare da su, Ubangiji Allah ya musu gafara, mu kuma ya kyauta namu zuwa ɗin. Ɗan kaɗan ɗin da za mu gabatar kuma, Ubangiji Allah ya karɓe shi, ya kuma saka mana da mafi yawa daga gare shi. Kamar yadda aka sani, muna yin karatu ne da wani usulubi wanda ba za mu ce mishi tartibi ba, don dama ba tartibi ɗin ba ne, sannan ba maudu'i ba ne ba, illa dai ya fi kusa kama da shi. Muna ɗaukan ayoyin Alƙur'ani ne masu tsarki, musamman waɗanda muke da saɓani da su akan ma'anarsu tsakaninmu da Ahlus Sunna. Mu ji meye dalilansu da suka ce ga ma'anar wannan ayar, me yasa mu kuma muka saɓa da su muka ce ga ma'anarta. Irin waɗannan ayoyi su ne muke ɗaukowa sai mu yi tahalilin su gwargwadon fahimta, gwargwadon kuma yadda Allah ya ba mu ikon yi. Za mu tashi wannan shekarar daga kan aya ta 40, afwan, aya ta 55 da ke cikin Suratul Ma'ida. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Wannan aya ita ce aya ta 55 da ke cikin Suratul Ma'ida. Babban malaminmu Sayyidul Murtada Alamul Huda a littafin shi Ash-Shafi fil Imama, sannan Sheikhu Tusi shi ma, Sheikhu Ta'ifa shi ma a talkisin Shafi fil Imama, dukkaninsu sun tabbatar da cewa wannan aya ita ce mafi ƙarfin dalili da ke tabbatar da imamancin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kafin mu shiga, bari mu fara ɗaukan nukuɗa ta farko. Me dalilin saukar wannan aya ɗin? Dalilin saukar wannan ayar, muna da ruwayoyi guda biyu. Ruwayar farko tana cewa ayar ta sauka ne akan wani sahabi da ake cewa Ubadatu bin Samit. Wannan Ubadatu bin Samit yana daga cikin Banu Auf bin Khazraj. Lokacin da Yahudawan Ƙainuƙa suka yaƙi Manzon Allah, suka warware alƙawarin da yake tsakaninsu da shi na zaman lafiya, sai ya zo ya samu Manzon Allah yake cewa shi ya barranta daga gare su, baya tare da su, yana so ya kasance tare da Musulunci. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, "Innama waliyukumullahu wa rasuluhu." Ruwaya ta biyu tana cewa ayar ta sauka ne akan Aliyu bin Abi Talib alaihi salam, lokacin da yake sallah a cikin masallacin Manzo da ke Madina. Mai tambaya ya zo yake tambaya, almajiri, ba a samu wanda ya bashi wani abu ba.
Amirul Mu'minin yana halin ruku'i ya mishi ishara zuwa ga zoben da ke ƙaramin ɗan yatsansa. Almajirin ya zo ya zare zoben, ya je amfani da shi ya biya buƙatarsa. Dalilin wannan aiki da Amirul Mu'minin ne a halin ruku'i yana cikin sallah na ba da zobensa sadaka ga mabuƙaci, sai Allah ya saukar da wannan ayar: innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Waɗannan su ne ruwayoyi guda biyu da suke a gaban mu a yanzu, waɗanda ɗaya ta ce ta sauka akan Ubadatu bin Samit, ɗaya kuma ta ce ta sauka akan Aliyu bin Abi Talib. Mu mabiya Ahlul Baiti, wacce ruwaya muka ɗauka? Malamanmu sun tafi akan cewa ayat ta sauka ne akan, ruwayar tana magana ne akan Aliyu bin Abi Talib. Ruwayar da ta ce ta sauka ne akan Aliyu bin Abi Talib ta dalilin aikin da ita ce tafi inganci a wajenmu. Me yasa muka rajjaha wannan ruwayar akan waccan ruwayar ta Ubadatu bin Samit? Ga dalilai kamar haka. Na farko, ruwayar Ubadatu bin Samit ruwaya ce da ta zo ta hanyoyi guda uku kawai. Ruwayar Ubadatu bin Samit ba a samu wani sahabi ko guda ɗaya wanda ya rawaito ta ba, duk cikin sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'una su ne suka rawaito ta, amma babu sahabi ko ɗaya da ya rawaito wannan ruwayar. Dalili na uku, babu mutum ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna wanda ya tabbatar ya inganta isnadin ruwaya ɗin. Dukkaninsu babu wanda ya inganta isnadin ruwayar Ubadatu bin Samit. Ita kuma ruwayar da ta sauka akan Ali bin Abi Talib take magana cewa ayar ta sauka ne akan Ali bin Abi Talib. An samu sahabbai guda 10 waɗanda suka rawaito ta. Nan gaba za mu faɗi sunayensu insha Allah a bahasi na gaba. Sahabbai guda 10 sun rawaito wannan ruwayar ta Ali bin Abi Talib. Sannan ta zo ta hanyoyi sama da guda 27. Sannan malamai dukkaninsu sun inganta me? Sun inganta ingancin isnadin ruwaya ɗin. Kenan da wannan dalilan malamanmu suka rajjaha ruwayar da take cewa ayar ta sauka ne saboda aikin da Ali bin Abi Talib yayi akan ruwayar da ce ta sauka ne akan Ubadah bin Samit bayan ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga aikin Yahudawa, wanda hankali kuma yana tabbatar da haka. Zaɓen me? Zaɓen wannan ruwayar akan waccan ruwaya ɗin. Su da suka zaɓi cewa wannan ruwayan ta sauka ne akan Ubadah bin Samit, sai suke fassara aya da cewa inna ma waliyukumullahu, wali da take cikin wannan ayar, wacce ayar Ubangiji ya amfani ta a cikin wannan ayar, kalmar ta wali tana nufin mataimaki. Da haka mataimakinku kaɗai shine Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani. Suka fassara kalmar wali da ma'anar me? Da mataimaki. Mu kuma da muka ce ayar ta sauka ne akan aikin da Ali bin Abi Talib yayi, wanda kuma za mu tabbatar a nan gaba cewa tana magana ne, tana tabbatar da imamancinsa da kasancewar shi majibincin lamura na muminai. Sai muka fassara waliyin da wata ma'anar daban wacce take ba mataimaki ba. Insha Allahu a zama na gaba za mu warware, za mu kawo ma'anar kalmar wali mai take nufi, ma'anonin da take ɗauka a cikin Alƙur'ani, ma'anarta a harshen Larabci lugga, sannan kuma me yasa mu malamanmu suka zaɓi su ɗauki ma'anar da ta saɓa da ta mataimaki wacce 'yan uwa ahli sunna suka ɗauka. Insha Allah a zama na gaba za mu yi magana akan wannan ta kalmar waliyi ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.